Galaba ana samu ko a ina ko da kan ɗan wane ne.
Kana jin wani motsi ne?
A'a, sai dai kawai na san muna kan hanya mai haɗarin gaske. Wai me isa muka biyo ta hanyar nan ne? Na san mun shokuri da ba.
Haba dan uwa, me zai sa ka ci tsoro? Bayan ka san mu, babu wasu maza sai mu, kuma abokan gabar mu ba za su iya cin mana ba.
Malam, lafiya?
Ni ma dai ban san abin da ya sa mashin ɗin nan ya mutu ba.
Balala, ko dai man mashin ɗin ne ya ƙare ne?
Ni ma dai ban sani ba, amma bari in duba.
To, shi ya fi sauƙi.
Ba mu damuwa.
Kai Barde. Maƙiyanmu ko da yaushe idan su iyakanmu, kuma na ji gaba na iya faɗuwa.
Kai Balala, na ga kamar hankalinka bai kwanta da nan gun ba.
Ƙwarai kuwa.
To amma bara ne masa magana na ji idan zai tashi, to in kuma ba zai tashi ba, sai mu sanya zami.
Shi dai ya fi sauƙi.
Kuma ta gasu! Kuma ta gasu!
Allah ya taimake ka.
Haba gwaje, mu shiga mana mutum masa.
Kai ba. Ni nan da kake gani na, ƙwaƙwalwa ta tana ja, ina ganin abin da ku ba ku gani. Idan muka ce za mu bi shi, abin da ya same shi a garin mu shi zai same mu kuma a garin su.
Iya?
A baka bari. Kere na yawo zabo na yawo, wata rana za mu haɗu, za mu sake kama shi.
Ƙarya kuke tsinannu. Ba za ku iya cimma Barde ba. Idan kuma da wani shege da zai tsallako nan, to tsallako gani. Idan da wani shege gani. Ya shigo mana!
Magana kai iska ce, kun ƙwace.
Ya shigo!
Aikin maza ku je, ku je, ku je.
Galaba ana samu ko a ina ko da kan ɗan wane ne.
Barji lafiya na ganka haka?
Mutanen Kwari da Baka ne suka far.
Suka far muku? To ina Balala?
Balala sun yi da shi ya faɗi.
Kun ga irin ta ko? Sai da na ce mu gangami mu tafi. Amma Balala ya ce baya buƙatar mu.
To yanzu menene abin yi? Kawai a bamu dama mu far musu.
Kai idan fa ba mu tashi tsaye ba, da ɗaiɗai da ɗaiɗai za su gama da mu.
Gaskiya kashe Balala ba ƙaramar ɓarna ba ne. Tamkar sun yi galaba a gare mu ne.
Lafiya? Me haka, me ke faruwa?
Mutanen Kwari da Baka ne suka taso mana. Dan har ma sun kai Balala ƙasa.
Na gaji. Kenan na shiga uku. Sai ka sha mamaci na san bai da.
A gidan na kike kuka? Dan namiji ya mutu a filin gaba. To kan ƙara shi. Ki bari idan ya mace ƴan uwarki ta mutu ki kuka. Dama haka tsarin yake. Ko ka kashe ko a kashe ka. Mutanen Kwari da Baka sun manta ne. Lokacin da suka kashe ɗan uwana Jibo, sai da na kashe Tanimu, na kashe Rana, na mai da Hannatu makauniya. Ina son tabbatar maka, na rantse da sarki mai kudura, sai na shafe sai na kashe shi, na kashe iyalan shi gaba ɗaya.
Na rantse da sarki mai izza. In dai kai mahaifina ne, da kuma mahaifiyata ce, sai na rama abin da aka yi wa Balala, kuma sai na ƙarar da garin gaba ɗaya.
Garba Gaba sunana ne. Gaba yanzu aka so. Kisa ba a ma soma ba yanzu aka saka. Je ka bar dai, za ka ga matakin da zan ɗauka.
Magajin ka ne, ba zan saurara ba.
Jini zai zuba tankar kamar an kunna famfo. Je ka.
Sai ɗan gado, mutum guda kan horarsu da mutum 10.
Goje! Abin da nake so gane, dukkan fansar da za mu ɗauka, za mu ɗauki fansar da abin da Garba Gaba ya yi. Kuma ina so ku sani, kullum abin da nake so da ku, ku kasance cikin shiri da taka tsantsan. Domin wannan abin da aka je aka yi, za su iya kawo mana farmaki a cikin kowane lokaci.
Mu dama mai gida, tuni mun sadaukar da rayuwarmu saboda kai da iyalinka. Kuma mun ɗauki alƙawarin sai mun ɗauki fansa a kan abin da mutanen Bakin Adda suke maka na kashe iyayenka da ƴan uwanka.
Goje, abin da nake so ka sani, idan mutum ɗaya suka kashe, a kashe mutum ɗaya, kar a zarta a haka. Idan biyu suka kashe, a kashe biyu, kar a zarta a haka. Idan uku suka kashe, mu ɗauki fansa daidai da yadda suka yi.
Kai, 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 Uzairu! Ba na ce ka bar magana kisan kan nan ba? Ba na ce maka ba na son maganar nan ba?
To nasara sai ɗan gado, mutum guda kan horarsu da mutum 10.
Ba magana kisan kai nake ba.
Ni za ka yi wa ƙarya? Wace ina jin ku.
Amma fa gobe ki sani, Garba Gaba shi ya kashe mahaifi, ya kashe ɗan uwana Raɗa, sannan ya zo ya ɗinnan ya makanta. Saboda haka, idan ma ba mu ɗauki fansa ba, ɗaya bayan ɗaya zai dinga bi yana kashe.
Idan ba su kai muku hari ba, ku ka ku kai musu.
To in sun kai mana fa?
Ku ƙyale su da Allah.
Shikenan.
Idan nan kamata ya mu ma mu samu wani mu makantar.
Kowai.
Kuma ne yanzu saboda Allah a ce.
Muka kai mu alin bai mai da mu gida gobe.
Ni fa gaskiya na gaji da irin wannan rayuwa. Shikenan kullun cikin tashin hankali, kisan kai babu sassautawa. Haba.
Ke wannan abin ya damu. Kar ki manta, tun muna yara har muka girma mun samu ana kashe mutane a gaban mu. Dan me yasa ba za mu saba?
Ni zuciyata ta ki ba ɗaya bace. Ba zan iya wannan sabon ba. Yanzu mun kai manzalin da ya kamata a ce muna gidan mazajen mu. Amma gashi na mazan magudin mu suke yi saboda halin iyayenmu.
Ki bar wannan tunani. Ya kamata ki koyi taurin rai da zafin rai. Wannan shine gadon gidan. Kin ga wannan gatarin? Gatari ce na yaƙin abokin gaba.
Kuna nan ba ku san abin da ke faruwa ba ne? Me ya faru? Yau mutanen Kwari da Baka sun kashe Balala. Mun shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun shiga uku, shikenan an kashe mana yaya Balala. Wata rana sai yaya Barde, wata rana ko babanmu, sai kuma mu kan.
Wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi. Da wannan gatarin na lashe alwashin sai na kashe wanda suka kashe yayana. Na faɗa.
Na sha faɗa masa, kuma ke ma idan baki manta ba, na sha faɗa miki. Sai ya ƙi jin magana na, ya bi maganar mahaifinsa. Na tabbata, in dai har muna cikin wannan rayuwa, dukan mu gawaye.
Yanzu shikenan. Haka za mu dinga rayuwa sai ka ce dabbobi?
Ki yi shiru. Kada su jiyo ki. Ni ma na rasa ƴaƴaye ne. Gara ke mijinki kika rasa. Amma to me yasa ni ban damu ba? Zuciyata ta daɗe da dakewa. Haka mahaifinsu ya sabar musu. Su kashe ko kuma a kashe su.
Ya mutu kenan?
Ya za mu? Sai mu yi haƙuri mu rungumi kaddara.
Allah na.
To kun ga wannan lokaci ne na murna, kuma samun galaba ne a tare da mu gabaki ɗaya.
Kai kura, a ce bantan ma mun yadda shi mu da fa haka muka fi so.
Hakan ma zai yi matuƙar bata zuciyar Garba Gaba. Kuma na san yanzu yana nan cikin baƙin ciki.
Sosai ne wannan.
Kai Barau, wannan shine abun farin ciki da an kashe Balala? Ayin kana kama Barde Garba Gaba, na kamo shi an yanka shi a gabanmu, to shine zan yi farin ciki.
Kai yawa! Wallahi na shan burkutu za ka ji shashanci. Ba ka da ganewa. Mutuwar Balala a wajen Garba Gaba Tamkar mutum 100 aka kashe masa.
Kai da Allah kai mana shiru kaji.
Ba ka yan burkutu ba ka ganewa. Zo kore wannan wallahi ke zo kore ba. Allah ya gawa.
Da Allah ka kabaran mana da wannan.
Dole yanzu mu ƙara albashi mai tsoka tunda mun kashe mugun iri.
Wannan gaskiya. Lallai kuwa mafarki na zai zama gaskiya kenan.
Iman na imi.
Kaga idan muka gama da gidan Garba gaba, ɗaya gidan ma a sannu a hankali mu gama da shi. Kun ga kenan komai zai da hannu saboda haka mun yi galaba.
Mun yi galaba. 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 Galaba.
Galaba.
Gaskiya ne goje. Allah wallahi.
Ai gawa.
Mahaukaci sha sha sha. Kai burkutu sai ta kashe ka wallahi. Gasto Allah burkutu sai ta kashe ka.
Kai kuma tsirku sai ya kashe ka.
Babu wani ɗa namiji zai galaba. Mu ne za mu yi galaba. Kuma dole mu yi gaba. Dole mu tsananta gaba tsakaninmu da mutanen Kwari da Baka. Wani tanadi kai da ɗaukan fansa kan kisan ɗan uwanka da aka yi. Duk wani namiji da yake Kwari da Baka, ka kace shi. Ya rage saura mata kawai. Babu wani namiji zai na fashi.
Baba, na shirya musu tuggu iri-iri. Kuma wannan dagar da na shiga, da gaske na shige ta, saboda na ga kai ma da gaske kake.
Barde, je ka, duk abin da ka yi daidai ne. Na san kai da nasara a kansu. Allah ya ji. Allah ya ji. Menene?
Ina roƙonka don girman Allah ka yi haƙuri ka janye wannan gabar haka. Ka sani fa ‘'ya'yana huɗu duka maza, yanzu sauran guda ɗaya kacal ya rage. Uku sun rasa rayukansu ta sanadiyar wannan gabar da ake yi da tashin hankali. Kaga kenan ashe babu galaba a ciki, babu nasara.
Ke saurara, ban aure ki ba ne don ki zo gidana kina bani shawara ko mai kyau ko mara kyau. Na aure ki ne don ki dinga haifa min ƴaƴa maza. Ni kuma ina fita filin daga ina saran abokanan gaba da su.
To amma yaushe ne wannan burin naka zai cika? Bayan kullum shekarunka ƙarewa suke yi, kuma baka samun wata galaba, babu nasara a kai.
Igiyar mutuwa tana zagayawa ne akan wanda kwanan shi ya ƙare, shi ne zai mutu. Ni ina jin arewa zan yi galaba akan makiyana. Wannan kaɗai ya ishe ni farin ciki.
Galaba ana samu ko a ina ko da kan ɗan wane ne. To nasara sai ɗan gado, mutum guda kan horas da mutum goma. Galaba iyawa ce, nasara ta ce. Sanya maza gudu goje, uban dawa dole a ganka a kauce. Mai galaba da ya samu za ka ga gefen fuskarsa ta sauya. Albishiri gudan goro za ka ji murna ina mu ya goya. Babu tsimi bare hikima in gogonmu ya bige da soyayya. Kaji maza suna taku tashi rago ka daina zai zayar hanya. Dutse dukiyar Allah da kai mutane ka gini a tarayya. Kun bi maza Shi ya shuka. Wasilin tubali hoge ko mugun dawa ya zo ya barka. Watsa maza ɗan gado tutar zamani.